Matakin rage kuɗin awon baburan da gwamnatin Nijar ta yi ya tanadi rage kuɗin awon ƙananan babura masu ƙarfin santimetir kibo 50 zuwa 80 daga jikka 49 da 'yanka na sefa zuwa jikka 24 da rabi da 'yanka. Babura masu ƙarfin santimetir kibo 80 zuwa 250 samfarin Kasaya, Loncin, Kymco da Royal za a auna su a yanzu jikka 29 da dala 80 da 'yanka a maimakon jikka 60 da 'yanka na sefa a baya. Manyan babura masu taya uku da tarago za a auna su jikka 58 da rabi da dala 40 da yanka na sefa a maimakon jikka 124 na sefa. Tuni dai Malam Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata da ke kare haƙƙin kwastomomi a Nijar, ya bayyana gamsuwarsa da matakin, yana mai cewa.
Kuma mafi yawa mutane wanda suke karkara da motan ake aiki. Ragowar ta kai inda ta kai wanda kowa ma yana iya zuwa ya auna motan shi. Ba ƙaramin alheri ba ne ga talakawa wanda ba su da makudan kuɗi wanda za su iya biyan kuɗin duwan ga farashi na da. Sai mu ce ma kamar bisa duka alamu an saurari kukan al'umma.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan wani kaman dubunnan baburra da hukumar kwastam ta ƙasa ta yi a faɗin ƙasa, inda ta gano jama'a da dama na mallakar baburra ne ba tare da takarar awo ba. Kuma Malam Fodi, wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Nijar, ya ce wannan mataki zai taimaka ga shawo kan matsalar tsaro a ƙasar.
Shi mugu da barayi da su wannan 'yan ta'addan, motunan su ba su da takardu. Kenan wannan abin da aka yi ya yi daidai, kuma mutane su yi ƙoƙari su gogota su yi wannan takardun. In sun yi haka nan, ka gani sun kawo gudunmuwar su bisa harkar tsaro da saboda Nijar ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya.
Ita ma dai ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta Sinasi, ta bakin shugabanta Malam Hashimu Masallaci, bayyana gamsuwarta ta yi da matakin, wanda ta ce ba ƙaramin alheri ba ne gare su 'yan kasuwa da ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi da suka mallaki baburra.
Mun yi murnar wannan abu saboda doko daga mai zuwa wata ƙasa wanda jarin shi bai wuce ya kawo babur guda biyu ba ko uku. An rage wannan farashi na awo. Kaga abu ne wanda da ƙaramin jari zai cin amfanin abun. To muna kira ga duk wani wanda ya san yana da babur, to ga dama ta rage ta samu.
Sai dai hukumar kwastam ta ƙasa ta ce matakin na wucin gadi ne na tsawon watanni 3 da ya soma daga ranar 1 ga watan Oktoba na wannan shekara zuwa 31 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2024. Amma kuma za ta gudanar da kamfe na musamman na awon baburan a farashin na ragon malam faɗin ƙasar baki ɗaya a cikin wannan wa'adi.